Da yawa daga cikinmu muna cikin ƙoshin lafiya, masha Allah, godiya ga Allah don wannan, kuma ku yi amfani da ita, ku yi amfani da ita don yin abin da zai samar da yardar Ubangiji. Idanunku kuna gani da su, wataƙila akwai wata rana da za ku daina gani, don haka ku karanta littattafan da suka dace, ku karanta abin da zai amfanar, ku kalli abin da zai taimake ku, kada ku kalli abin da zai jawo muku fushin Ubangiji, kada ku kalli abin da bai dace ku kalla ba. Haka ma hannayenku, yau kuna iya motsa su, ku motsa su zuwa ga abin da zai samar da yardar Ubangiji, gobe ba lallai ku iya motsa su ba. Yau masha Allah muna iya tafiya, yau muna iya yin sallah. Wasu suna kuka saboda ba sa yin sallah, sai da suka kai shekarun da ba za su iya tankwasa bayansu ba, ba za su iya ruku'u ba, ba za su iya sujada ba. Me yasa a wasu lokutan muke manta da baiwar lafiya? Haƙiƙa baiwar lafiya kyauta ce da yawancinmu ke ɗauka da wasa. Wasu an hana su cin abinci da yawa, don haka idan za mu iya ci sai mu ci daidai gwargwado. Mu tuna da baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana. Ku yi addu'a kafin cin abinci da kuma idan kun gama, ku gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba ku. Kuma ku roƙe shi ya taimake ku wajen yin amfani da kuzarin da kuka samu daga wannan abincin wajen aikata abu mai kyau. Kuma mu tabbatar mun ci iya abin da aka halatta kuma wanda ba zai jawo fushin Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da ke da muhimmanci shine mu gane cewa kayan cikinmu suna aiki ba tare da an sarrafa su ba. Ba a sa musu batir, babu wani mahaluki da ke sarrafa su. Allah Subhanahu wa ta'ala ne ke kula da su. Zuciya tana bugawa ta hanya mai ɗaura kai, tana bugawa fiye da sau 100,000 ba tare da ɓata lokaci ba, subhanallah. Wannan kuma batirin wane? Kawai tsarin Ubangiji ne. Dubi ƙwaƙwalwa yadda take da hazaƙa, kunnuwa, dubi baki, kalli leɓe, dubi misalin harshe da yadda yake da ba da ɗanɗano, kuma duba yadda 'yan harkar lafiya da kimiyya ke gano sabbin abubuwa a kowace rana. Kuma wannan duk baiwa ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna da, kuma ba ma gode wa Allah a kansa, kuma ba za mu yi amfani da su ta hanyar da ta dace ba, subhanallah. Ta yaya hakan zai kasance? Muna masu imani mun san cewa tabbas ƙarshen mu zai zo. Na sani tabbas akwai sanda waɗannan idanun nawa za su daina gani, saboda dole na mutu wani lokaci, kuma dole in koma ga Allah. Alhamdulillah, dole ne in koma ga mahaliccina wanda ya yi. Don haka bari in amfani da shi don faranta masa, ba wai don in saɓa masa ba. Kuma masha Allah mutane da yawa suna kula da su. A sanda muke da murya mu yi ƙoƙari mu karanta Ƙur'ani. A yanzu da za mu iya mu yi ƙoƙari insha Allah mu yi abubuwa masu kyau. Ɗayan abin da mutane da yawa ke ɗauka a matsayin wasa shine batun lokaci. Muna da lokaci, mutane suna amfani da shi don kallon talabijin, su zauna su kalli wannan sabulun. Masha Allah, kuma kun san sabulun suna wanki, me suke wanki a ƙwaƙwalwarku? Masha Allah, ina fata za mu iya samun wani suna na daban na wani abu mai amfani insha Allah. Kuma muna da shirye-shirye na yanayi mai fa'ida. Za mu iya sadaukarwa don zuwa masallaci mu saurari wa'azi mai daɗi, don halartar darussa da malamai da shehunai za su gaba, domin samun damar amfana da zama a cikin halaƙa da ƙoƙarin gyara fahimtar Alƙur'ani. Koyi wani abu da wasu suke da shi, ko da ko wani abu ne da ba shi da dangantaka ta addini. Misali, mutum yana da lokaci kuma yana son ya inganta rubutun hannu. Masha Allah, kana so ka yi wani course akan rubutun calligraphy, wani abu da zai amfane ka ko ta yaya, kuma za ka iya amfani da wannan baiwar insha Allah. Ba wai kawai don samun kuɗi ba, har ma don samun yardar Allah. Za ka gina lahirarka, za ka gina aljannarka da shi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Yana da kyau mu daina ɓata lokacinmu, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kyauta guda biyu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana wanda mutane da yawa suke wasarere da su, na farko ita ce lafiya, kuma na biyun shine lokaci. Saboda haka idan kana da lokaci ka yi amfani da shi, ku yi amfani da shi, kada ku yi wasa da shi, subhanallah. Wasu lokuta mutane suna cewa, "Oh, ina da lokaci, bari in kwanta, zan iya kwanciya." Kuna cikin damuwa ne? To idan haka ne, wataƙila kuna iya tunanin barci zai taimake ku, amma ba zai ba. Gaskiyar magana, duk muna buƙatar bacci, kuma dukkanmu muna buƙatar wani adadi, amma wasu lokutan muna buƙatar mu ƙulla alaƙa da mahaliccinmu domin mu fahimci cewa muna da ɗan lokaci kaɗan don tattara kayan alheri gwargwadon ikonmu kafin lokaci ya ƙure mana kuma lafiyarmu ta ƙare. Waɗannan abubuwa guda biyu tabbas za su gushe, saboda ko da na mutu da lafiya, amma dai na mutu. Idan na mutu, me ya faru kenan? Lafiyata ba ta da muhimmanci, gaba ɗaya ba ta da amfani. Haka ma lokaci, idan muna da shi tabbas zai ƙare.